Namu akramakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma shirin namu yakan shiga cikin ayoyin Alkur'ani ne a zakulo wasu mawdu'ai masu ɗimbin amfani alfanu don ƙara bayyanawa da fitowa da al'umma su, don ya zama da cewa an ɗora rayuwa akan gwadabe na rayuwa da Alkur'ani, don ya zama rayuwa ta yi kyau a nan kuma mu je lahira a samu sakamako mai kyau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
Kamar yadda muka saba, malam yakan ba mu mawdu'in da za mu tattauna don ya zama na cewa a fa'ida ta game gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Na'am, akarmakallah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau insha Allahu ta'ala, kasancewar akwai maudu'i wanda yake mai muhimmancin gaske wanda ya kamata a ce mun tattauna shi a cikin wannan zamanmakin da muka yi.
Na'am.
Bai kamata a ce mun yi abin nan mun yi ƙasa a gwiwa a kansa ba.
Gaskiya ne, an yi da yawa. Na'am. Na'am.
Wannan ita ce at-tauba.
Na'am.
Wannan sura ce wato Alƙur'ani ma gaba ɗaya, suratul Tauba.
Yawa, suratul Tauba ba gare ƙwarai da gaske.
Eh. To amma za mu yi matashiya da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda yake cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Suratul Nur. Na'am.
Eh, la'allakum tuflihun.
Na'am.
Insha Allah wannan shine abin da za mu tashi.
Na'am.
Wato ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗayanku ya ku mu'minai dan ku rabauta.
Gaskiya ne.
Dan ya zama kun rabauta.
Mun yi haƙuri, an yi godiya ta ni'ima, an yi haƙuri, ga kuma yau ana tahowa dangane da abin da ya shafi Tuba.
Ga kuma abin nan abin da ya shafi tuba. Eh.
To malam, kamar yadda muka saba mukan yi bayani akan
To, na'am.
maudu'in, akan fara ta'arifin sa tukun ma luga istilahan at-tauba.
La shak.
Aka ce at-tauba, dan mu da Hausa muka ce tuba.
Na'am. Eh, tuba.
Yawwa, tuba muke cewa da Hausa.
Tuba muke cewa, mu ma tunda kalma ce.
Amma kuma shi a Larabci tauba.
Eh, tauba haka ne, gaskiya ne.
Na'am.
To idan aka ce tauba, wanda shine tuba a Hausa ɗin, to at-tauba a Larabci shine ar-ruju.
Na'am. Eh.
Mataba ya tubu, ma'ana yana ya komo kenan, komowa.
Tauba.
Kaga kenan da yayi gaba kenan, yayi wani wuri sai kuma ya dawo.
Na'am. Na'am.
To haka ma tuba ma'ana mutum ya saɓa wa Allah, yayi wani wurin kenan, sai kuma yanzu ya komo zuwa ga hanya.
Na'am.
To shine ake kiransa at-tauba.
Na'am.
To saboda haka in aka ce misali at-taub, ana nufin barin zunubi akan wato fuskar da tafi kowacce kyau. Ma'ana mutum ya zama ya bar zunubi a fuskar da tafi kowacce kyau. Wanda kuma hanzari ko kuma uzuri da zan yi maka kashi uku ne kamar yadda malamai suke faɗa.
Eh. Na'am.
Kashi uku ne. Ko dai mai wanda yake neman, wanda yake uzuri ɗin, ma'ana wanda yake ba da uzuri ya ce ban aikata ba.
Eh.
Kaga bai yi ba kenan, ya masa aikata wannan abun.
Na'am.
Misali kai abu kaza? A'a, ba ni na yi ba.
Ni ba.
Wannan hanzari ne.
Na'am.
Ko kuma ka ce misali ka yi abu kaza, sai yake cewa eh na yi amma ai da ga dalilin da ya sa na yi.
Na'am.
Kaga yana da dalili kenan, shi ma ba da uzuri ne.
Na'am.
Ko kuma ka ce masa ka yi abu kaza, sai ya ce maka eh na yi kuma na san ban yi daidai ba, kuma daga yau ba zan ƙara yi ba.
Na'am.
To wannan na ukun shi ne suke cewa duk wani uzuri da za ka faɗa a duniya baya fita daga wannan guda uku.
Eh.
Ko dai ban yi ba, ko kuma na yi ga dalilina, ko kuma na yi na san na yi laifi kuma ba zan ƙara maimaitawa ba.
Gaskiya ne.
To na ukun shine kuma tuba.
Na'am.
Na ukun shine tuba.
Na'am.
Shi ake kira tuba.
Na yi, na san na yi, amma kuma ba zan ƙara ba.
Eh, eh, kuma ban kyauta ba.
Ban kyauta ba, kuma sannan ba zan ƙara ba.
Eh, ban kyauta ba kuma ba zan ƙara ba. Eh, ba zan ƙara ba.
Oh.
Wannan shine.
Na'am. Gaskiya ne. To malam na'am.
To saboda haka da yake cewa wa tubu ilallahi jami'an, ana nufin ma'ana ku komowa, ku komo zuwa ga Allah gaba ɗayanku.
Jami'an ayyuhal mu'minun.
Ku komo zuwa ga Allah gaba ɗayanku.
Tubu ila Allah.
La'allakum wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun.
Na'am. Jami'an. Na'am.
Saboda haka in aka ce at-tauba ko waye da sauransu, al-matab da waye da sauransu, duk wannan kalmar suna komawa ne zuwa abin nan mutum ya bar abu mummuna sannan kuma ya mai da hankali wajen yin abu wanda yake kyakkyawa.
Na'am.
Na'am, alhamdulillah, Allah saka da alheri. To akramakallah, muka ƙara shiga cikin Qur'ani dangane da shi ma'ani na tuba cikin ayoyin Alƙur'ani.
Barakallah. Na'am.
Ina za mu hango ayoyi da suka zo dangane da tuba?
To idan abin akwai ayoyi da a cikin ma'anonin Qur'ani, in dai ma'anoni ne na Alƙur'ani, sai suke cewa tuba tana zuwa imma da ma'anar nadama.
Duk da an ba mu guda ɗaya biyu. Na'am. Mm, mm.
Ma'ana mutum ya yi nadama akan aiki. Kamar ya ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum.
Na'am.
Ma'ana ku yi nadama zuwa Ubangijinku wanda yake yanci halicce ku. Faqtulu anfusakum. Saboda haka a nan wajen ana nufin nadama.
Wato a nan gurin ba tuba ake nufi ba. Nadama, na'am.
Eh.
Mm.
Haka ma inda Allah maɗaukin sarki yake cewa tubu ilallahi jami'an. Ma'ana ku yi nadamar waɗannan ayyukan da kuka yi. To sai suka ce akan ma'anar nadama yake ya zo a nan wajen.
Na'am.
Kuma yana zuwa da ma'anar yafiya.
Na'am.
Ma'ana an yi abin nan yafi, an kankare muku zunubi.
Na'am.
Kamar duk inda aka nasabta wa Allah Maɗaukakin sarki kalmar tuba ɗin.
Eh.
Laqad taballahu alal mu'minina ko kuma alal nabiyyi wal muhajirin wal ansar.
Na'am.
Laqad taballahu alal nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Me ake nufi? Ai Allah Maɗaukakin sarki ya yafi, ya kankare, ya yi afuwa.
Na'am.
Wa yatubu Allahu ala man yasha, shi ma ya yi afuwa ne. Ma'ana ya yafi kenan. Saboda haka wannan ɗaya daga cikin ma'anonin da suke zuwa a ma'anar tuba a cikin Alƙur'ani kenan.
Na'am.
Yakan zo kuma da ma'anar cewa na komo daga wannan abun. Ma'ana ba zan ƙara komawa kan wancan ba. Ma'ana na komo.
Na'am.
Kamar inda Annabi Musa yake fa ni tubtu ilaika. Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya nemi ya ga Ubangiji sai ya zama dutse ya tarwatse ɗin nan, an samu abun nan, shi kansa ya faɗi a sume.
Suratul Araf, na'am.
Shine sai yake cewa falamma afaqa qala subhanaka.
Tubtu ilaika.
Yake cewa tsarki ya tabbata gare ka.
Na'am.
Tubtu ay raja'tu ilaika.
Na'am.
Yawwa, ba zan ƙara wannan raja'tu an su'ali an ru'ya, an su'ali an ru'ya. Ba zan ƙara wannan cewa abin nan, yawwa, wannan tambayar da ya ba.
Na'am. Wannan tambayar da ya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ashe laifi yayi saboda haka.
Eh. To saboda haka sai yake cewa abin nan suna wannan su ne ma'anonin da suke zuwa a cikin Alƙur'ani da waɗannan ma'anonin.
Na'am. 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 Masha Allah.
Eh.
To na san duk da ayoyi kuma sun zo maganar ko dai umarni da tuba ko tuban ko wani abu makamancin haka ba za a rasa ba.
Eh. Eh. Eh.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Akwai ayoyi da yawa, da yawan gaske ma kuwa.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai ayoyi da yawa waɗanda yake sun zo. Ɗaya daga ciki wanda yake nuna cewa yana ma daga cikin siffar Ar-Rahman, Allah Maɗaukakin Sarki, cewa abin nan innahu huwa tawwabur rahim.
Mm.
Innahu huwa tawwabur rahim. Allah Maɗaukakin Sarki shi at-tawwab ne kuma ar-rahim ne. Kaga wannan wato suna ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuma wa yatubu Allahu ala man yasha.
Na'am.
Har ayoyin azumi, mu koma ayoyin azumi. Da yake cewa uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum ko?
Arrafu ila nisaikum hunna libasun lakum.
To a ƙarshen ayoyin abin nan da yake cewa fal abin nan hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum.
Fataba alaikum. Na'am.
Fataba alaikum. Ma'ana sai ya zama ya karɓi tubansa a gare ku.
Mm. Na'am.
Eh. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin misali ayoyi da suka zo da suka yi ma'anar tuba, wanda yake suna da yawa su ma.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Kasancewar idan muka ce za mu nitsa kan, to za su ta zuwa dai a waɗansu kuma munasabat.
Na'am.
In muka ce za mu nitsa kan ayoyin ba za mu iya karkare su ba saboda suna da yawa sosai a cikin wannan.
Gaskiya ne, ƙwarai da sosai kuwa. Amma dai abin da ya fito, abin ya riga ya fito fili ƙwarai da gaske.
Eh, abu dai ya fito fili kuma nan gaban Allah yadda magana zance zai kawo da za mu taɓa waɗansu insha Allahu ta'ala.
Mm. Ƙwarai da gaske. To kamar yadda al'adar tamu ta kasance kullum mukan tafi da kitabul hikima.
Na'am. Aha.
Ma'ana akan tafi da kitabul sunna.
Hikima, eh. Eh, alkitabu wal hikima ba gaskiya ne.
Na'am. Na san ba a rasa hadisai su ma da yawa ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Aha, hadisai ma suna nan da yawa ba kaɗan ba ma kuwa su ma.
Mm. Na'am.
Amma daga ciki waɗanda yake wato za su ɗau hankalinmu wanda ya kamata a ce mun kawo.
Na'am. Mm.
Ban sani ba ko lokaci zai zo ko zai ɗauke mu.
A insha Allah, in Allah ya yarda.
Amma dai mu fara da wannan ƙissar ta wannan mutumin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa, wanda ya kashe mutum 99.
Mm.
99. Sai ya zama yana tambaya yake cewa sai kuma zuciyar ta zo ta tuba ɗin.
Ya salam. Na'am.
Shine sai yake tambayar wane ne mafi wato malamin da ya fi kowa ilimi a wannan nahiyar. Sai aka nuna masa cewa ga wani, saboda an ga cewa mutum ne mai bautar Allah shi kuma.
Mm. Na'am.
To sai aka nuna masa, sai ya je wajen wannan mutumin. Da ya je sai yake cewa ga abin da ya kashe mutum 99, ɗari ba ɗaya. Shin Allah zai karɓi tubansa?
Sai wannan mutumin yake cewa ina ba wani wanda ba wata tuba a kanka. Ba za a karɓi tuba nan ba za a karɓa ba. Sai yake cewa to ai shikenan, tunda dai abin haka ne, kai ma bari in ƙarasa da kai.
Subhanallah.
Eh. Kawai shikenan shi ma ya ƙarasa 100 ɗin da shi ya cika shi.
To shi ai ba menene Bahaushe ce wai ba shi ya karzo min ba.
Eh, to amma shi ai tunda yana ganin yanzu ya zama wato korarre daga rahamar Allah, to bari ya ci gaba da me ya rage?
Da ta aka bashi kawai daga cewa to saboda haka me ya rage?
Kawai ya ci gaba da harkokinsa, dama shi kisan daɗi yake ji.
Ya hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ka san akwai masu jin daɗin saɓo.
Kamar yadda wai Turawa suke cewa wai ɗan bindiga daɗi.
Eh, yauwa, ɗan bindiga daɗi irin wannan.
Eh, ɗan bindiga wato terrorist ne amma sai a ce masa ɗan bindiga daɗi.
Kawai ya ga mutane kawai suna ta faɗuwa, suna shiga cikin tashin hankali, shi abin da yake ji daɗi kenan.
La hawla wala quwwata illa billah. Kaki.
To amma duk da haka har yanzu zuciyar tasa tana neman tuban dai har yanzu.
Tana nan tana koma wajen Allah.
Yauwa, sai aka nuna masa wani malami kuma aka ce ya je wajensa. To shine sai da ya je wajensa yake tambaya, shin Allah zai karɓi tubansa? Sai yake cewa wane ne ya isa ya shiga tsakaninka da Ubangijinka?
Ya salamu.
Yake cewa amma wannan wurin da kake fa wato ƙasa ce wadda yake mara kyau, ba ƙasar kirki ba ce.
A karon kalla bari mu je hutun rabin lokaci. Ina ga idan mun dawo sai a ɗora mana akan wannan ɗin insha Allah ta'ala.
To ma ƙarasa, shi yasa na ce da wuya wannan ya ƙarasa. To, to masha Allah.
Annan muna bayar da batun ƙasa ce mara kyau. To Allah ya datar da mu. Yan uwa masu kalmar sauraron mu, da fatan ana jin daɗin shirin wannan namu na rayuwa da Alƙur'ani.
To masha Allah.
Na mu je hutun rabin lokaci, insha Allah mun dawo za mu ɗora. Na'am, alhamdulillah wa salatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kalmar sauraron mu, barkamu da wa hutun rabin lokaci cikin shirin mu na rayuwa da Alƙur'ani. Kara sha'afa, yau muna tattauna akan abin da ya shafi tuba, wato kamar yadda malam ya ce komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ƙil bayan mutum ya ɗanyi wata kwakyariya sai ya dawo ya koma ya ko ya bayan ya saki layi sai ya dawo ya bi layi ƙwarai da gaske.
Lallai, lallai kam. Eh, sai kuma ya dawo layin.
To muna magana ne akan hadisin nan da manzon sallallahu alaihi wasallam ya kawo na wanda ya kashe na ɗarin, ya cika ɗarin.
Gaskiya ne. Na'am, na'am. Eh, yauwa, to ka ga muna cikin wannan bayanin.
Yawwa dan na'am eh.
To sai ya zama ya samu wani malami wanda yake shi kuma ya san abin da ya san, ma'ana akwai malintar tare da shi.
Mm. Mm.
Ba wai irin wancan ba. Kaga akwai bambanci tsakanin mai bauta da kuma wanda yake shi kuma malami ne.
Mm.
Yauwa, akwai bambanci. Dan mutum zai iya kasancewa mai bauta ne amma kuma ba malami ba ne shi. Shi ya sa wancan ya bashi waccan fatawar.
Mm. Mm.
Waccan fatawar kuma ba daidai ba ce.
Gaskiya ne.
Kuma har ta ma yi sanadiyar ajalinsa, ya zama ya kashe shi.
Gaskiya ne.
To da ya samu malamin wanda yake shi ba mai bauta ba ne kaɗai, a'a malami ne ya san abin da yake, sai ya ce masa ai ba wanda ya isa ya tsare, ma'ana ya shiga tsakaninka daga tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
Wannan ita ce kalmar da muke magana.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Sai ya ce amma garin da kake ba gari ne mai kyau ba.
Mm.
Don haka akwai gari kaza. Su akwai mutane waɗanda yake wanda yake wato nagartattu. Ka je can ka ci gaba da bauta wa Allah tare da shi. Me za mu fahimta a nan wajen? Kenan environment yana da tasiri. Wani misali lalacewar da ya yi wannan wato me ake cewa environment, wurin da yake rayuwa ne ya masa tasiri. Ya zama ya samu wannan wato wataƙila abun nan ɗin. To kaga shi ma abin da yake faru kenan.
Gaskiya ne.
Idan da a ce ya bar shi a wannan garin, da in ya ga abokansa waɗanda suke abokan burminsa, su za su gorinsu ma ya isa ya ƙara komowa ruwa.
Mm. Mm.
To wai kai nan fa ka zama nagartacce ko? Kai ka zama kaza ko?
Gaskiya ne.
Ah, masha Allah, wai kai ne fa kaza ko?
Gaskiya ne.
Irin waɗannan maganganun za su iya sawa ya komo ruwa.
Gaskiya ne.
Yana ganin su suna abu kaza, suna abu kaza, yana sha'awar wannan abun sai ya ƙara dawowa.
To ba tun da dai ya gaskiya ne.
To shi yasa sai ce ka bar wannan garin ka koma wani wurin can.
Mm.
To a yana cikin tafiya a ƙasa, abin nan ya je yana dab da zuwa ya shiga wannan garin sai kuma mutuwa ta zo masa.
Ya salam.
Saboda haka sai ya zama mala'iku guda biyu suka sauko a matsayin su zane rare ransa. Mala'ikun azaba da mala'ikun rahama.
Turƙashi.
Mala'ikun azaba da mala'ikun rahama kowa ya ce shi zai zare rai. To mala'iku su ma abin nasu ba su samu abin nan daidaito ba. Wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne. Wannan su ce ai ya zo ne don ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka ku ƙyale shi, namu ne. Wannan kuma sai su ce a to ai shi bai taɓa aikin alheri ba tun da yake. Tun da yake bai taɓa yin wani abu na alheri, duk abubuwansa sharri ne.
Ɓanna ne.
Eh, don haka namu ne. To shi ne sai aka turo wani mala'ikan shi kuma a siffar ɗan adam. Sai ya zo don ya yi hukunci tsakaninsu. Me ya hukunci? Zai yake cewa to shi abin da za ku yi abu mai sauƙi ne. Yanzu ku yi ƙiyasin nisansa da wannan garin da wannan garin kawai. Duk inda garin da ya fi zuwa gare shi to mala'ikan da yake Abin nan ɗin in ya zama zuwa wancan garin ne da ya yi saɓan Allah, kaga mala'ikun azaba kenan. In kuma inda ya fuskanta ne ya fi kusa, to mala'ikun rahama kenan.
Na'am.
To sai suka same shi ya fi kusa zuwa ga wannan garin wanda yake ya fuskanta da ɗan taƙi fa aka ce taƙi.
Yes. Yes.
Shi kenan sai ya zama Allah ya gafarta masa wannan aikin da ya gaba ɗaya.
Inna Allah ghafurur rahim.
Eh, kaga wannan hadisi ne wanda yake tabbatar da girman tuba. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha.
Na'am.
Allah madaukin sarki yana shimfiɗa hannunsa, ma'ana yana shimfiɗa hannunsa da daddare dan karɓar tuban wanda ya zama ya munana
Da rana.
da rana. Haka ma yana shimfiɗa hannunsa da rana don ya karɓi tuban wanda ya munana da daddare har sai rana ta fito daga mafaɗarta.
Ya salam.
To daga nan ne Allah maɗaukin sarki ba zai ƙara karɓar tuban mai tuba ba.
Tuban wani.
To wannan kusan na ganin waɗannan hadisan guda biyu watakila sun isa.
Hadisai ƙwarai da gaske. Wato wannan hadisin malam da ka ba mu sai ya zama zai ka ba mu abubuwa da yawa a ciki.
Na'am.
Ni abin da nake hararwa wato duk abin da mutum yake yi mala'iku na kallonsa.
Suna kallonsa.
In ma na rahama ne sun san nasu ne, in na azaba ne abin da dai mutum yake yi.
Lallai kam. Lallai.
Ashe gwandai wato ya ƙoƙari ya ga ya tuba ya koma ga Allah dan bai san time ɗin da la hawla wala quwwata illa billah.
Ya koma zuwa ga Allah. Abin zai zo ya riske shi ba. Ƙwarai.
An zo ana kikikaka akan gawar cewa wannan suna namu ne, wannan suna namu ne.
Kuma musamman muna cikin wannan watan mai
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga kenan wato mutumin da aka riga aka san mafuskantarsa, to ai an san mala'ikun da za su je su zare. In na rahama ne alhamdulillah, in kuma na ɗaya ɓangaren ne wallahu musta'an.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, Allah ka ba mu dacewa.
Kaga kenan in mutum yana kan wani abu wanda yake mara kyau, to mala'ikun ma da za su zo masa ba mala'iku ba ne waɗannan.
Wani hali mara kyau.
Su fusga za su riƙa yi, fusgar ran ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, Allah ya kyauta.
Amin.
Akramakallah, da wannan za mu ga menene misali, bari mu je ga tambaya ko bayani na ashe tuba yana da falala kenan.
Eh, yana da tuba, yana da falala.
Na'am.
Kuma ina ganin kawai zan taƙaita akan falalar cewa Allah Maɗaukin Sarki ya yi kirari, ya yi yabo akan waɗanda suke tuba zuwa gare shi, waɗanda suke dawwama suna wato neman gafara zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Neman gafara ma'ana Allah ya gafarta musu zunubansu, sun komo zuwa ga Allah kenan.
Na'am. Mm.
Sai mu kawo ayan nan tunda yanzu misali lokaci ne na azumi kuma ana yin sahur.
Eh. Eh.
Allah Maɗaukin Sarki yana faɗa, yana cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad.
Eh, na'am. Mm. Inda rabbihim tajri min Na'am. Wallahu basirun bil ibad.
Sai yake cewa mi alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar.
Mm. Na'am.
Sai kuma ya ce mi as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar.
As-sabirin wal qanit. Na'am.
Abin da yasa wato na rakaza akan mu kawo wannan ayar saboda mu nuna wato cewa jama'a suna da fursa na su tuba, kuma akwai wato suna farkawa daidai lokacin da ya kamata a ce suna neman Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta musu.
Mm. Mm. Gaskiya ne. A tuba ɗin. Na'am. Mm.
Kan mu ɗauka cewa lokacin sahur lokaci ne kaɗai na cin abinci. A'a, yana ɗaya daga cikin abin da ake so mutum ya zama ya yawaita tuba zuwa ga Allah Maɗaukin Sarki a daidai wannan lokacin.
Na'am.
Shine yake cewa wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa rabbana, Ubangijinmu, innana amanna, haƙiƙa mu mun yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka kiyashe mu azabar wuta.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai yake cewa as-sabirin, su ne masu haƙuri, was-sadiqina, su ne masu gaskiya, wal qanitin, su ne masu bautar Allah Maɗaukin Sarki, wal munfiqin, su ne masu ciyarwa, wal mustaghfirina bil ashar, sannan kuma masu neman gafarar Allah Maɗaukin Sarki, masu tuba kenan zuwa gare shi bil ashar, lokacin sahur.
Na'am. Take.
Saboda haka kada mu ribaci wannan lokacin, kasancewar yanzu muna cikin wannan munasabar, ta yadda zai zama duk lokacin da muka tashi sahur to mu yi ƙoƙarin koyaushe mu yi ta tuba zuwa ga Allah, mu yi ta tuba zuwa ga Allah, mu yi ta ribata wannan lokacin.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Fursa ce ba ƙarama ba.
Ba mu zauna mu ta hira ba, ba cin abinci ba, ko kuma ma mutum ba zai tashi ba.
Eh, ba hira ba, ba kuma abin a ci abinci kuma a yi bacci, watakila waɗansu sallah asuban ma ta yawwa.
Ko ma mutum ba zai tashi ba ya ce shi baya sahur.
To kaga wannan ma kuma kuskure ne ba ƙarami ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Sannan akwai abin da Allah yake nunawa, abin da a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa Allah yana farin ciki da tuban mai tuba fiye da farin cikin mutum da yake cikin dokar daji Sai ya zama kayansa na abinci sun yanke.
Na'am. Mm.
A abin ba sun yanke ba kai, kayan da yake ɗauke, raƙumin da yake ɗauke da abinci da komai ya kubce ya gudu.
Mm. Gaskiya ne.
Ya gaji da nema, ya gaji da nema, ya dawo ƙarƙashin bishiya ya kwanta saboda kawai ya jira mutuwa ta zo ta ɗauke shi, saboda ba wani abu da zai iya ci kuma.
Ya salamu.
Irin sahara ne za ka ce fetal, babu gida gaba babu gida baya.
La hawla.
Kaga yayi mutuwa irin qatlu sabr ɗin nan da muka faɗa.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ma'ana yana ji yana gani yunwa da ƙishirwa ta zo ta cinye shi, sai dai a zo a samu cewa ƙasusuwa ne a wurin kawai, saboda ba yadda za a yi.
Yana ji yana gani zai mutu. Ya salamu.
To ya saddakar. To ya kwanta bacci ya kwashe shi, da ya farka kawai sai ga kuma raƙumin a kansa.
Ai.
Wani irin farin ciki zai yi?
Ai ba ƙarami ba.
Shine sai yake cewa saboda farin ciki sai yake cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Ubangiji, kai bawana ne, ni ne Ubangijinka.
Ya salam. Mm.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda tsananin farin ciki ne ya sa yayi wannan kuskuren.
Yi wannan saɓon. Saɓo. Mm.
To Allah maɗaukin sarki farin cikin da yake da tuban bawansa zuwa gare shi ya fi na ka sawwara shi da irin wannan mutumin da ya samu kayansa.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka wannan kenan yana nuna falalar tuba da kuma girmanta da yadda wato yadda take a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah saka da alkhairi.
Ayyakum.
To akramakallah, duk da haka dai muna da ɗan sauran lokaci.
Na'am.
Idan mutum yana laifi, yana ta aikin saɓo,
Na'am. Mm.
shin tuban da ake ta bayani,
Mm.
ya gane cewa ba daidai yake yi ba, wataƙila ko dai ya sani kamar da aka faɗa a matakan tuba ɗin, ko dai ya sani yake, ko kuma ya yi ne bisa ga kuskure, ko yana da uzuri ko da dalili.
Mm. Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Shin gaggawa cikin ya tuba ɗin shi ya fi alheri ko kuma ya jinkirta?
A ai babu jinkiri. Babu jinkiri.
Na'am.
Wannan wajibi ne a kansa ya zama ya yi tuban a ma'ana da gaggawa, babu jira, babu jira.
Na'am. Na'am.
Saboda ai ba shi yake riƙe da abin nan ɗinsa ba, rayuwarsa ba.
Rayuwarsa. Mm.
Ba rayuwarsa a hannun Allah Maɗaukin Sarki take.
Na'am. Ba zai ce
Don haka misali ya ce ai shi burinsa shine nan gaba ya tuba ya daina abu kaza.
na'am.
A wannan babu shi.
Ko kuma ya ce to bari sai lokacin sahur sai in tuba.
Sai lokacin sahur na tuba misali, ko misali a rana ne.
Misali. Eh.
Amma za ka ga samu cewa waɗansu da suke yin wasu abubuwa wanda yake ba biyayya ga Allah ba ne.
Mm.
In ana hira da su a irin kafafe irin wannan na abun nan ɗin, za ka ji ce ai shi burinsa kawai ya bar ma irin wannan sana'ar ya koma wani abu kaza.
Mm. Eh, eh. Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma sana'ar sana'a ce wadda Allah bai yarda da ita ba.
Mm. So yake sai ya kafu sannan sai ya tattara sai ya daina.
Eh, sai ya kafu tukuna wai sai ya tattara sai ya zama na Allah kuma. Wannan wato kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba.
A take zai bari.
Ai yanzu yanzun nan innamat taubatu lillazina ya'maluna su'a alallahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin.
Bi jahalatin. Na'am, min qaribin.
Haka Allah maɗaukin sarki. Wato tubar da ta Allah maɗaukin sarki yake karɓa ita ce waɗanda suke aiki wanda yake mummuna, ma'ana ba tare da sun wato suna cikin wato rafkana a lokacin da suka yi wannan abun.
Mm.
Thumma yatubuna min qaribin. Sannan wato a kurkusa suna samun kansu a cikin wato yanayi na faɗakuwa su tuba, fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima.
Mm. Na'am.
Sai ce wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at.
Na'am. Na'am.
Tuba ba za ta zama karɓaɓɓiya ga waɗanda suke aikata mummuna ba hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana.
Mm. Na'am.
Sai lokacin da ya ga cewa dab da kabari sai kuma ya ce wai shi yanzu ya tuba.
Inna lillahi. Kenan ashe jinkirta tuban shi ma zunubi ne kenan.
Jinkirta tuba, yawwa, jinkirta tuba zunubi ne wanda ya wajaba mutum ya tuba daga wannan jinkirin ma.
To.
Mutum yana yin wani aiki na saɓo, wannan wajibi ne ya tuba.
Eh.
To sai ya ce bari ya jinkirta, to jinkirtawan ma wani zunubin ne wanda wajibi ne shi kuma ya zama ya nemi tuba akan wannan.
Eh. Haki.
Saboda haka mubadara ake nema, garzayawa ake yi, farilla ne wannan, babu ɗaga ƙafa akan wannan, dole ne mutum ya zama ya tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki.
Mm. Mm. Allah saka da alkhairi. Akramakallah, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu aka zo aka tattauna insha Allah.
Barakallahu.
Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, saboda ƙuracewar lokaci za mu ɗora a shirinmu na gaba insha Allah ta'ala dangane da abin da ya shafi wannan tuba ɗin, tunda akwai sauran bayanai na san ba a karkare ba insha Allah ta'ala.
La shak, la shak.
A madadin malam,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
sai kuma hukumar gidan talabijin ta Afirka TV 3 da Salam Radio da kuma ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.